To kuna da wanda gwiwa take kumbura ko kuma wata gaɓa a jiki, misali kamar daga nan wurin gwiwa sai ta kumbura, bakin nan zuwa nan gurin zuwa nan sai ta kumbura. To ga abin da ake mata. Na farko za a samu guna, wannan da kuke gani guna ce. Idan aka samo guna, yadda ake mata guna dai wadda kuka sani, da Larabci ana ce mata hanzal. Duk da dai za mu zo mu kawo irin bayanai akan irin magungunan da take yi. Idan aka samo guna, sai aka samu wuƙa, sai a raba ta biyu. Kun san dai ɗaci gare ta, ba abinci ba ce. Sai a raba ta biyu kamar yadda kuke gani. Idan aka raba ta biyu, kun ganta yadda take, ita ce hanzal, ma'ana guna. Idan aka raba ta biyu, wannan guda ɗayan sai a ajiye shi. Shi kuma wannan yadda ake yi, kumburin ƙafa, ciwo, kwankwatsa daga ciki, sai a riƙa shafawa kamar haka. Kun gani? Haka ake shafawa, sai a riƙa shafawa duka gabaki ɗaya a wajen wannan kumburi, duka gabaki ɗaya har baya, duka sai a riƙa matsawa, ana matsawa, ruwan yana fitowa, ana shafa ta haka a gurin gwiwai duka gabaki ɗaya, sai ya kasance an shafe haka kamar yadda kuke gani. Gashi ina muku, yawwa, don wasu sun tambaya sun kasa ganewa, na musu bayani sai a hankali. Duka gabaki ɗaya sai ya kasance an shafe. Idan aka riga aka shafe, ana da tabbacin an riga an shafe, to ba haka nan za a ƙyale ta ba. Sai a samu a cabbage, wannan dai shu, kun gan shi shu. Idan aka same shi, to shi kenan, sai a ɓalli ganye ɗaya a jiki kamar yadda kuke gani. Yawwa, yawwa, ganye dai mai faɗi, saboda wani ai ya fi wannan faɗi, za ku gani. Eh, a ɗan ɓalli babba wanda ake ganin zai yi a gurin. Afuwan. Yawwa, wannan ya zo da abin ga. To shi kenan, idan aka ɓalli ganye na kabeji, sai ya kasance an lafka shi a gurin, an ɗora shi a gurin kamar haka. Shi ma wannan a ɗora shi a gurin. Bayan an shafa wannan guna fa kenan, to daga nan gurin ba za a ƙyale shi haka ba. To sai a sami a wanda kuke gani bandage ne, ko babban wannan, ko kuma irin wannan, ko kuma wanda ya fi wannan wancan ɗin. Sai a samu bandage. Masu kumburi kenan, wanda take kumburin ƙafa, wanda yake ƙafa gwiwa take kumbura, shi kenan sai a ɗaure kamar haka yadda kuke gani. Yawwa. Ya kasance kabejin an ɗaure, an sa shi sosai kamar yadda kuke gani haka, kamar yadda nake nuna muku gashi. Yawwa. Ku yi haƙuri, ba mai kyamara mai ɗaukar bidiyon ne baya nan, ni kuma na damu in nuna muku, yasa na kafe nake nuna muku. Gashi. In aka ga dama za a iya fara sa leda ma kafin nan don kar ya bushe da wuri, don ya shiga jiki sosai. To haka haka ake yi. To kun ga haka ne yadda, to haka ne yadda ake yi. To za a yi irin haka ne aƙalla a sati sau uku. Bi iznillahi ta'ala, bi iznillah, in dai aka yi irin wannan aikin da na nuna muku, a sa guna, bayan an riga an sa guna kuma a kawo ganyen kabeji a riƙa ɗaure ƙafar da shi. Bi iznillahi ta'ala, a cikin wannan kwana ukun, a cikin wannan kwana ukun, wannan ciwon da yake da kumburin da take duka gabaki ɗaya zai tafi da yarda Allah subhanahu wataala. Kuma insha Allah zan kawo muku bayani akan irin magunguna wadda guna take yi da yarda Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ba marasa lafiya lafiya. Allah ya sa mu dace, alfarma annabi da alƙur'ani. Da Allah a ɗan yayyada saboda
Tubul-tubul ingantaccen magani na gyaran nono, nono ko ya lalace ko ya zube ko ya an yi shayarwa ko ana so ya girma ko kuma gumbar ce ta riga ta lalace, to wannan magani shine ake yin amfani da shi. Garin ana shan shi da madara, shi kuma oil ɗin ana shafa shi ne, ma'ana ana yin massage ɗin breast ɗin ne safe da yamma. Kamfanin Adrakana Herbal Medicine su ne suka bi dare suka bi rana suka binciko muku wannan ingantaccen magani. Don haka ga masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, ga nambar WhatsApp ɗinmu na a ƙas. Allah ya sa mu dace.